تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Haula Ma'idatul Qur'an. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfane mu da abin da za mu ji a wannan shiri, kuma ya ba mu ikon amfani da abin da muke karantawa, ya ba mu ikon aiki da shi. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 19, muna bayani akan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa annahu lamma qama Abdullah. Haƙiƙa lokacin da bawan Allah ya miƙe, wato yana sallah yana bautar Allah, kadu ya kununa alaihi libada, mutane ko kuma aljanu suna kusa su zama a tattare ko kuma kamar shirgi a kansa saboda cikowa da suke wurin ibadar da yake, wurin kallon ibadar da yake. Mun yi bayani a taƙaice kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shauran annabawa matsayin da Allah ya basu shine matsayi na su bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya fifita su da risala da manzanci. Allah ya aiko su a matsayin manzanni, Allah ya ba su mu'ujizozi, amma kwata-kwata ba su da wata siffa ta ilahantaka, ba a bauta musu. Duk wanda ya bauta musu sai sun yi shari'a da shi gobe kiyama a gaban Allah. Shi yasa ku tuna lokacin da Allah maɗaukin sarki zai wa Annabi Isa da mutanen da suka ce shi Allah ne, suka ce mahaifiyarsa ita ma Allah ce, kamar yadda labarinsu ya zo a cikin suratul Ma'ida da Allah yake cewa, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah zai ce wa Annabi Isa, shin kai ne a anta qulta lin nas, shin kai ne ka ce wa mutane ittakhidhuni wa ummiya, ka ce musu ku riƙe ni da ni da mahaifiyata? A anta qulta lin nas ittakhidhuni wa ummiya ilahain, ababan bauta min dunillah. A lokacin Annabi Isa zai ce subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Tsarki ya tabbata a gare ka, bai dace a gare ni ba, bai kamata a gare ni ba in faɗa abin da ba ni da haƙƙi a kai. Haƙƙin abota wani ba ni nake da shi ba, ni haƙƙi da nake da shi shine in yi wa'azi sannan kuma abi ni, amma ba abota min ba. To haka annabawan Allah gaba ɗayansu ba wanda ake bautawa, bin su ake. Shi yasa Annabi Nuhu, kamar yadda muka karanta a waɗansu halƙoƙin da suka gabata, ya ce an i'budullaha wattaquhu ni kuma ati'un. Ku bauta wa Allah, ku ji tsoron Allah, amma ni ku yi min biyayya. To wannan aya tana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Bawan Allah ne ko manzon Allah ne, ba shi da wani matsayi na bauta. Ba za mu ba shi matsayin abauta mai ba. Idan muka bauta mai, mun ba shi siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan kuma shirka ne da Allah. Shi yasa ayar da take zuwa gaba take kora wannan. Allah maɗaukin sarki yake cewa ƙul, ka ce musu ya Rasulullah, innama ad'u rabbi, haƙiƙa ni ina bauta ubangijina ne, ina kiran ubangijina ne, ina bauta mai, wala ushriku bihi ahada, bana haɗa Allah da wani, bana haɗa wani da shi, duk irin halin da zan shiga shi kaɗai nake bautawa. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Haka manzon Allah ya ce ka ce musu ni ba zan amfanar da ku wani abu ba, kuma ba zan cutar da ku da wani abu ba. Manzon Allah ba zai amfanar da kai. Manzon Allah wala rashada. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ba na amfanar da ku darran, wani abu na cutarwa, wala rashada, ko kuma wani abu na shari'a, ko wani abu na amfanarwa. Duk wannan abubuwa siffofi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne yake cutarwa, shi ne yake amfanarwa, shi ne yake ɓatarwa, shi ne yake shiryawa. Akwai ayoyi da suke mana nuni zuwa wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da iko ne na bayani, amma iko na shiryawa ya sa mutum akan hanya madaidaiciya ba shi da wannan iko. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce mai innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Haƙiƙa kai ya Rasulullah ba za ka iya shiryan da wanda ka so ba, Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake shiryawa. Wannan aya ta sauka kan amminsa Abu Talib. Manzon Allah ya so ya shirya, saboda yana daga cikin manya mutanen da suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam soyayya. Ya kasance yana fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ‘ya'yansa, amma duk da haka wuta ya shiga. Saboda me? Saboda bai imani ba. Manzon Allah ya mai wa'azi, ya so ya fahimtar da shi ya dawo kan addini, amma manya-manyan Qurayshawa, kafirai na Qurayshawa manya-manyan su suna kusa da shi, suna tunkuɗe shi gabarin bin hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai gaskiya ne, amma me ya hana shi bi? Son mulki da kuma matsayin da yake da shi a cikin Qurayshawa. Shi yasa akwai wasu baituka na waƙa da yake faɗa da kansa, yake cewa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin, haƙiƙa na san addinin Annabi Muhammad, min khairi adiyanil bariyati dina, yafi kowane addini, yafi kowane addini da Allah maɗaukakin sarki ya sauka, da ma wanda ba Allah ne ya sauka ba, da addinan da kawai mutane suke, addinin Annabi sallam ya fi kowane. Walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adiyanil bariyati dina, ya ce laula malamatu aw hizaru masabbatin lawajadtani samhan bi zaka mubina. Wa'annan abubuwa su suka hana shi musulunta. Malama, wai dan kada a yi ta zargin sa, aw hizara masabbatin, ko kuma tsoron a zage shi a ce ya shiga addinin yara. To duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so yayi, duk sanda yake yi na musulunta, wannan bawan Allah Abu Talib bai musulunta ba. Shi yasa Allah yake ce mai innaka la tahdi man ahbabt, ba za ka shiryar da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah maɗaukakin sarki shi kadai yake shiryar da wanda ya so. Allah ya ce qul la amliku lakum darran wala rashada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai amfanar da mu, ba zai cutar da mu da wani abu ba, sannan ko ba zai amfanar da mu da wani abu ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya so.
Illa balaghan min Allah wa risalatihi. Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da iko shine ya ce sai isarwa daga Allah Maɗaukakin sarki, min Allah, sai isar da saƙo daga Allah, wa risalatihi, da kuma manzanci, shine aikina. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukan ma daga wurin Ubangijinka. Fa in lam taf'al, idan baka aikata haka ba, to fa ma ballagta risalati, haƙiƙa tabbas baka isar da saƙon Allah ba. To wannan ita ce wato muhimma, shine aiki na manzanni. Saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko su da shi su isar wa mutane, kada su tauye shi, kada su tauye wannan saƙo. Amma shari'a ta mutane wannan tana wurin Allah. Shari'a ta mutane tana wurin Allah, Allah shine yake shiryawa. Amma annabi bayani yake yi. Ko Allah maɗaukin sarki da ya ce wa manzon Allah wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, malamai suna cewa nan ana nufin hidayatu irshadin wa bayan. Manzon Allah ya zo ya mutane bayani ne, ya bayyana musu, ya ce ga hanya alkhairi ga hanyar sharri. Wanda Allah maɗaukin sarki ya datar ya bi hanya ta alkhairi, wanda kuma Allah ya nufe shi da taɓewa ya bi hanya ta sharri. Amma hidayatu tawfiq, hidaya wato shari'a da za a datar da mutum ya hau kan musulunci, wannan Allah maɗaukin sarki huwal hadi, shine mai shiryawa. To shi yasa aikin manzanni shine tablighur risala, illa balaghan min Allah wa risalati. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Idan manzo bai aikata haka ba, to haƙiƙa bai isar da saƙon Allah ba. Wa ma ala rasuli illa al-balaghul mubin. Abin da yake kan manzo shine isar da wannan saƙo. Amma wani abu ba haka ba, musamman abin da ya samu datar da mutane da shiryar da su kan hanya, wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa umarnin Allah, ya saba wa umarnin manzon Allah, ya ƙi bin umarni na Allah, ya ƙi bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa inna lahu nara jahannam, haƙiƙa Allah zai haɗa shi, zai sa shi a cikin wutar jahannama, khalidina fiha abada, kuma zai dawwama a cikin wannan wuta ne. To shi yasa kamar yadda zaka bi umarnin Allah, haka ake so ka bi umarnin manzon Allah. Abubuwa ne da suke da talazumi, wato suke haɗe da juna. Shi yasa ko da yaushe Allah yake haɗa su a cikin Alƙur'ani. Qul ati'u Allah wa ati'ur rasul, ka ce musu ku yi wa manzon Allah da'a, ku yi wa manzon Allah biyayya, sannan kuma ku yi wa Allah da'a. Ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa rasulahu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku yi wa manzon Allah da'a, ku yi wa Allah da'a, sannan ku yi wa manzon Allah da'a. Wala tawallaw anhu, kada ku juya baya, wa antum tasma'un, bayan kuna jin magana Allah, kun san abin da ake nufi. Shi yasa yana daga cikin saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idan wani al'amari daga wurinsa ya zo ma, ka tsaya kana neman zaɓi. In aka ce Allah ne ya ce ko manzon Allah ne ya ce, so ake mutum ya gaggawa wurin aikatawa. Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin littafinsa ya ce, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai kamata ga mumini namiji ba ko mumina mace, idan Allah Maɗaukakin sarki da manzonsa suka yanke wani sha'ani, suka ce ga abin da za a yi, kai kuma ka so ka ce sai ka zaɓa, shin za ka zaɓi nasu ne ko kuma za ka zaɓi na wani? To Allah ya ambaci wannan ma'asiya, ya ce man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina.
Duk wanda ya saba wa Allah da manzansa to haƙiƙa ya ɓata, ɓata mai muni. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ƙara cewa a wata ayar, fala wa rabbika la yu'minun. Ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah Ubangijinka cewa mutane ba za su taɓa yin imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, har sai ya kasance duk wani abu da ya faru tsakaninsu wanda zai musu hukunci shine kai ya Rasulullah. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. To shi yasa duk wani abu da ya faru ko menene ake so a gabatar da zancen Allah sannan da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce hatta idza ra'aw ma yu'adun, har lokacin da suka ga, har sai lokacin da suka ga abin da ake musu alkawari na azaba da halaka a duniya, kamar irin su yaƙin Badar da aka yi lokacin da aka fiffille musu kawuna, sai lokacin da suka ga irin wannan to za su san cewa zai tabbata a gare su, tabbata ta yaƙini ta tabbas wanda babu shakka a ciki. Man ad'afu nasiran, wane ne yake da raunin mataimaka, shin su ne ko musulmi? Wa aqallu adada, kuma wane ne yake da ƙarancin tanadi ko yake da ƙarancin adadi, su ne ko kuma mumine ne? La shakka mumine su suke da nasara, su suke da komai, tunda Allah maɗaukin sarki ya ce ya yi alkawarin zai taimake su. Ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Haƙiƙa za mu taimaki rusulana, manzanninmu, wallazina amanu, da waɗanda suka wato yi imani tare da su. To haƙiƙa Allah maɗaukin sarki kuma ya taimaki manzanninsa, ya ba su nasara. Sannan ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, haƙƙi ne akan mu, wajibi ne akan mu, in ji Allah ya ce mu taimaki mu'mini. Hatta idza ra'aw ma yu'aduna fasaya'lamuna man ad'afu nasiran wa aqallu adada. Allah ya ce qul in adari, ka ce musu in, a nan ana nufin in bi ma'ana ma adari ban sani ba, a qaribun ma tu'adun, shin abin da ake muku alƙawari kusa kusa yake? A qaribun ma tu'adun, wannan azabar da ake muku alƙawari kusa kusa take, lokacin ta ya kusa. Am yaj'alu lahu rabbi amada, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya sa mata wani lokaci ne wanda wannan lokacin bai zo ba, yana zuwa sai nan gaba. Qul in adri aqribun ma tu'aduna am yaj'alu lahu rabbi amada. Alimul ghaibi, alimul ghaibi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah maɗaukakin sarki shine masanin gaibu. Allah maɗaukakin sarki shine masanin gaibu. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, babu wanda yake bayyana wa gaibinsa. Wannan aya ce da ya kamata jama'a su fahimce ta, bayan sun fahimce ta kuma su yi aiki da abin da ya zo a cikinta. Allah maɗaukakin sarki ya yi magana akan gaibu. Abin da ake nufi da gaibu shine abin da ba mu san shi ba, yana ɓoye, babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine gaibu. A yanzu za ka samu waɗansu jama'a suna da'awar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu. Kai wani baba manzo Allah yake cewa ya san gaibu, kai ma kanka ka san gaibu. Zai iya cewa malaminsa da yake koyar da shi ya san gaibu, wanda wannan magana da ya faɗa tana rusa nassin aya ta Alƙur'ani, tunda gashi Allah maɗaukin sarki ya ce alimul ghaib, shine masanin gaibu. Manzo Allah ya faɗa ya ce ilimin gaibu guda biyar ne, babu wanda ya san su sai Allah. Ya ambace su na cikin ƙarshen suratul Luqman, inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai yake ɓanta da sanin as-sa'a, lokacin da za a tashi kiyama. Duk wanda ya zo ya ce ma ga ranar da za a tashi kiyama, ƙarya yake yi.
Allah maɗaukin sarki shine ya san wannan ranar, amma alamominta gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai da yawa. Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah shi kaɗai ya san lokacin da za a tashi kiyama. To saboda haka idan wani ya zo ya da'awar cewa ya san ran da za a tashi kiyama, sai ka rusa shi da wannan ayar, ka ce Allah ne kaɗai ya san wannan. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa ya'lamu ma fil arham. Inna Allah indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghayth. Allah maɗaukin sarki shine yake saukar da ruwan sama kuma lokacin da ya san lokacin da za a saukar da shi, ya san adadin da zai sauko, ya san gwargwadon duro nawa ne zai sauko. Duk wannan ilimin Allah maɗaukin sarki shine yake ɓanta da shi. Idan wani ya ma ƙarya ya ce an jima nan da minti 30 saboda ya ga hadari ya taso ya ce tabbas za a yi ruwa, idan aka zo aka yi ba a yi ruwan ba kaga ya zama maƙaryaci, saboda ya yi shaci faɗi ne, ba shi da tabbas. Wanda ya san lokacin da ruwa zai sauka shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa zaka ga hadarin ya taso, gashi kamar za a yi ruwan, amma Allah maɗaukin sarki sai ya ɗauke gaba ɗaya. Ko ka ga a nan unguwanmu ana yin ruwa, tsakaninmu da ku bai fi kilomita 1 ba, amma mu ana mana ruwa, ku ba a muku ruwa. Duk wannan iko ne na Allah, shi yake kakkasa abinsa, ya ba wanda ya so, ya hana wata eriyar da ya so. Duk tsari ne nashi. Wa yunazzilul ghaith, Allah maɗaukin sarki shi ya san lokacin da ruwan sama yake sauka, shi ya san adadin da yake sauka. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah Maɗaukakin sarki shi ya san abin da yake cikin mahaifa. Allah Maɗaukakin sarki shi ya san menene, namiji ne ko mace, namiji ne ko mace. Wani zai iya cewa gashi a yanzu ana zuwa a kawo mana waɗansu abubuwan da za a haska jariri a ga cewa namiji ne ko mace. To idan aka haska aka gan shi, wannan ya zama ba gaibu ba. Amma lokacin da maniyi zai shiga farjin mace, ka faɗa mana ka ce wannan maniyi me za a halatta, ka ce mana mace ne ko namiji idan ka isa. Babu wanda yake da ilimin wannan, babu wanda ya san wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Duk wanda ya ce ma gobe abu kaza za a aikata, bokaye, shakiyai, duk wanda ya ce ma gobe ya san abin da za a aikata, ƙarya yake yi. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Babu ran da ta san me za a aikata gobe. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu ran da ta san a ina za ta mutu. Shi yasa wani lokaci sai ka gama rayuwarka gaba ɗaya a garinku, amma Allah maɗaukin sarki sai ya ƙaddara ma wata tafiya, in ma ka tafi umara ko ka tafi aikin haji ko ka tafi kasuwancinka a wata ƙasa daban, sai ka ji an ce mutum ya mutu a can, bayan yanzu ya gama rayuwar tasa gaba ɗaya a garin da yake. To shi yasa babu wanda ya san inda zai mutu sai Allah. Wa'annan su ne mafatihul ghaib da Allah yake cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Duk wanda ya da'awar cewa ya san wa'annan abubuwan, ya ɗauki ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki shi ne yake ɓanta da waɗannan abubuwa. Duk wanda ya da'awar wannan abubuwa ko ya jingina wa wani cewa ya san wannan abubuwa, to hakika ƙarya yake yi. Da nassin Alƙur'ani Allah ce alimul ghaibi, shi kaɗai ne ya san gaibu. Fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, babu wanda yake bayyana wa gaibinsa ko wane ne. Sai Allah ya togaci ya ce illa man irtada min rasulin, sai dai wanda ya so daga cikin manzanni, wanda wannan mu'jiza ce ya sanar da shi wani abu.
Shi yasa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa da yawa za a zo a tambaye shi sai ya shiru. Wannan shirin da zai yi wahayi yake jira daga Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan mai da wahayi. Idan aka saukan mai da wahayi sai ya faɗa abin da aka saukan mai. Amma ba ƙirƙirar kansa yake ba, ba ƙirƙiro abu yake da kansa ya faɗa ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. To kaga duk wahayi ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To idan Allah maɗaukin sarki ya sanar da wani daga cikin manzansa abubuwan da suke ɓoye, to kaga manzo zai iya sani. Amma mutlaƙan ka zo ka ce annabi wane ya san gaibi ko shehi wane ya san gaibi, wannan kuskure ne. Shari'a ba ta zo da wannan ba, shari'a ba ta koya ma haka ba. Kai ka kirkiri wannan magana ka nisabta annabi. Annabi bari umminka, ya kubuta daga gare ka, da yana nan da sai ya shari'a da kai. Illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah maɗaukin sarki ya yarda da shi daga cikin manzanninsa. Wa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. To shi ma zai tura ‘yan aike ne, wato suna kare shi nan da nan, yana da ‘yan aike, wannan sun kare shi a gaba, wannan sun kare shi a baya, a aiko mai da wannan kalima, wato mala'iku kenan. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Babu wanda yake kewaye da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala sai abin da Allah maɗaukin sarki ya so, sai abin da Allah maɗaukin sarki ya so. Idan Allah ya so ya sanar da mutum, to Allah maɗaukin sarki sai ya sanar da wani daga cikin bayinsa salihai, musamman annabawa. Anan muka zo ƙarshen suratul jin. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon amfani da abin da muka faɗa, kuma wannan karatu namu abin da muka faɗa daidai a cikinsa, Allah maɗaukakin sarki don girmanka da izzarka da jalalarka, Allah maɗaukakin sarki ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ka yafe mana. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.